Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
'Yan sanda sun daƙile 'yan bindiga a caji ofis, sun cafke infoma a Zamfara. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Dakarun 'yan sanda sun yi nasarar daƙile yunƙurin 'yan bindiga na kai hari a caji ofis ɗin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda da ke jihar Zamfara ya ce bayan artabu da maharan, 'yan sanda sun kama wata infoma. Matar 'yar shekara 35 da haihuwa ta amsa laifinta, kuma an ga lambobin 'yan bindiga guda biyu a wayarta. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta yi nasarar fatattakar 'yan bindiga da suka kai hari ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Zurmi. Rundunar ta ce ta kuma kama wata mata 'yar shekara 35 da ake zargi da bawa 'yan bindiga bayanai, wato infoma. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda ASP Yazid ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a wani taron manema labarai a Gusau. Abubakar ya ce jami'an 'yan sandan da ke aiki a caji ofis ɗin sun samu sahihan bayanan sirri da ke cewa wasu gungun 'yan bindiga na shirin kawo musu hari. Jami'an 'yan sandan sun haɗa kai guri guda inda suka yi ta artabu da 'yan bindiga, wanda ya ɗauki tsawon sa'o'i ana musayar wuta. Sakamakon hakan sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan, wanda sauran suka tsere cikin daji suna zubar da jini akan hanya saboda raunukan da jikinsu ya samu. Binciken 'yan sanda da suka yi ya tabbatar da faruwar lamarin, sun kuma kama wata mata 'yar shekara 35 da ake zargin infoma. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.